So insha Allah ta'ala, ga gwamnatin jihar Zamfara ta fara zama da shirin cewa za ta ba da taki ga farashi mafi rahusa ƙwarai da gaske, wanda kowa yana iya mallakar samun taki nan, a maimakon yanzu ma in an baka da shi ba za ka iya cire, wani ba zai iya cire 40,000 ya je ya sai buhu 2 ya noma ba. So amma insha Allah ta'ala, wannan yanda ba zan gaya maka farashin ba, amma dai zaka ji ba da daɗewa ba, zaka zo ka ce mu magana a office. Da izinin Allah, farashin da manomi zai sai taki sai ya san lalle ya samu canjin gwamnati. Abu da farko dai, sunana Ya'u Haruna Gamji. An haife ni a garin Gamji, kuma na yi makarantar firamare a garin Gamji. Sannan na yi Government Science Secondary School a Bakura. Sannan na yi diploma a Bakura, College of Agriculture and Animal Science Bakura. Sannan kuma na ƙara koma still na yi HND a Animal Health and Technology a College of Agriculture and Animal Science Bakura. Na yi bautar ƙasa a Abuja a National Center for Disease Control. Bayan nan gaskiya ina ta ayyuka da yawa. Akwai consultancy da nake na gonaki, akwai Justice Ibrahim Babu Farm a Kaduna, ni consultant su ne. Kuma akwai Sharif Usman da ke farm da ke Niger, ni consultant ne a wurin. Akwai Nani Khadija Farm a Abuja, ni ne consultant ɗinsu. Sannan kuma akwai Aish Farm Nigeria Limited, ita kanta tana Abuja, kuma ni ne consultant ɗinsu. Sannan akwai Shafi'u Ɗanzago Exotic Breed a Dairy Cattle a Kano, ni ne consultant ɗinsu. So a taƙaice dai kusan tarihin rayuwa kenan, kusan a gona ya ƙare. To alhamdulillahi, abu na farko dai, duba da yanayin shi shugabanmu, wato gwamna kenan, zababben gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, yakan yi abu akan cancanta ne, ba waye kai ba ko dan waye kai. In ka cancanta, kana gida kwancen ka zai zo zai ce maka zo kai. So Allah da ikon shi dai, ni na farko dai ban taɓa tunanin zan samu kwamishina ba wallahi. Amma in ji Allah da yake lokaci yayi, mai daraja gwamna ya neme ni ya ce to na yi bincike a kanka, kuma bincikenka ya yi man, ina so ka zo ka riƙe mun, ko kuma zan tura min CV ka. A lokacin bai magaya mun me zaman ba. So Allah da iko shi dai, bayan an yi haka sai ga an fitar da list ɗin kwamishinoni, na ga sunana. Haka kuma wurin posting, ni ban taɓa zuwa na kira wani nace ina son a mun posting wuri kaza ko wuri kaza ba. Sai kuma gashi ya zo ma'aikatar gona. So alhamdulillah, daɗin da na ji shine an ajiye ƙwarya daidai gurbinta. Na farko dai, duka karatun da na yi agric ne, na karanta lahiyar dabbobi ne, is under agriculture. Na yi aiki daban-daban daban, jiha da wajen jiha, duka ɓangaren agric. So ma'aikata agric ma'aikata ce ta gona wacce wasu suna ɗauka in aka ce agric kamar magana noma ne kawai, ai noman gero da masara da dawa ne kawai magana agric. A'a, kula da lahiyar dabbobi wanda agric yake. Duk store ɗin da ake ba da ko ake ajiye kayayyaki wanda agric yake. Makarantar College of Agric and Animal Science Bakura under nan take. So akwai wurare irin su wurin yanka, abatuwa da sauransu, duk suna under Ministry of Agriculture. To amma previous government suna considering akan magana taki da noma ne kawai. Ba taba zuwa aka ziyarci wayannan abatuwa ko asibitin dabbobi ba, me suke buƙata domin a haɓaka noman. Domin in aka ce noma, kiwon kaji na ciki, kiwon shanu na ciki, kiwon kifi na ciki, duk wani abin da ya shafi dabbobi da zaka ijiwa a gona, to under agriculture yake. So na ji daɗi ƙwarai da gaske da Allah ya kaddara na ga wannan posting ɗin, kuma mun fara bin duk hanyoyi don na ziyarci duk wani office parastatal ko wani abu da yake wanda ni na gani, domin farfaɗo da sauran unit ɗin da an ka bari baya su ci gaba da ayyuka. To alhamdulillah, abu na farko dai mai ci mana tuwo a ƙwarya shine security, wanda ya taɓa mutanen ƙauye kamar ire-ire na ba ƙauye da ana zaune lafiya da yanzu na gida kwance. So mun san alhamdulillahi mai daraja gwamna yana nuna dukkan mai yiwuwa ganin in Allah ya yarda wannan abu ya zama tarihi. Abu na biyu, da ana yin noma da ka a zo ba wani sanin. Na farko dai ya kamata manomi san kalar ƙasan shi, sannan sai ya san wani kalan a amfanin gona ya kamata ya shuka wurin. So insha Allah mun yi provided din wannan mutanen da za mu aiki da su domin su je kowane yanki su wayar masu da kai akan yanayin ƙasar su, yanayin abin da za su noma. Abu na biyu shine magana takin zamani. Mutane sun sha wahala. Ina ga ɗazu ɗazun da na gama receiving din wata ƙungiyar masu takin zamani na jihar Zamfara. Tun gwamna, lokacin tsohon gwamna Abdulaziz Yari, sun sa kuɗin su kusan 400 million, ba takin ba kuɗin. So sun kawo mun complain, kuma sun kawo mun duka evidence na suna so wannan mai daraja gwamnati taimake su don A wannan kasuwa tasu. So kuma alhamdulillahi, mun haɗa hannu da su, za mu taimake su gwargwadon hali, za mu kai mai daraja gwamna wannan, domin su ma akwai taimakon da suke iya mana. Na farko dai, za mu tabbatar da cewa takin zamani ya isa hannun manomi kafin ruwan sama ya sauka. Shine abu na farko kenan. Na biyu, za mu tabbatar da cewa mun ba da iri, ingantaccen iri, ba kawai wanda zaka je ka cire gonar ka kasa ba, a'a, sai wanda mun ka tabbatar da hukumar kula da wannan irin ta tace shi, ta tabbatar da cewa ingantacce ne, sannan za ba mutane. Na uku kuma, da izinin Allah, duk tallafin da wani manomi ke nema ga ke buƙata daga gwamnatin jihar Zamfara, to mai daraja gwamnati da gwamnatin jihar Zamfara a shirye take da ta ba da dukkanin mai yiwuwa don gana inganta noma. Kamar yadda ka faɗa, jihar Zamfara ba ta da abin da take dogara da shi kamar noma. Tun can da abin da ake noma kawai auduga ce da gyaɗa, amma a haka Turawa suke zuwa suna siya. Sanadiyan haka muka samu masaka. Masaka mu tana aiki a lokacin da muna noma auduga a nan. In ka duba yanzu, kafin a nuna maka, ka nuna gona ɗaya ta auduga, babu abin. So alhamdulillah, mun yi zama da darakta wanda yake ɓangaren noman auduga, kuma shi ma za mu dawo da shi, kuma za mu ba da tallafin da ya kamata don ganin mun farfaɗo da noman da muke alfahari da shi a jihar Zamfara da ma kiwo baki ɗaya. To alhamdulillah, ka san kaman kai ne yanzu in ka je asibiti baka da lafiya, sai ka yi likita bayani sannan yake iya sanin matsalarka. So saboda haka ba ni iya maganin abin da ke CAS Bakura, College of Agriculture and Animal Science Bakura, in ban je na ganin ma ido ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda na faɗa na farko, akwai inda aka mana nisa. Kaga maganar kwata wurin yi mayanka, sani na dole akwai likitan dabbobi wanda zai tabbatar da dabbar da za a yanka tana da lafiya. In kuma ba ta da lafiya, ciwon nan shi is it communicable disease, yana iya transfer from animal to the human being, ko kuma through consumption, meat consumption koya kafin a yanka, which is yanzu babu wannan. Da an tura na ginan ba lahiya, raga raga kawai sai a samu wuka a ci. So wannan is part of agriculture wanda Ministry of Agriculture yake. Na je wurin kuma na ga challenges ɗin da suke tunkara. So a taƙaice, dalilin da ya sa muka ziyarci duka kowace ma'aikata shine mu san menene matsalarta, menene take so a mata. A tunaninmu idan muka yi kuma, menene zai haifar a gwamnatin jihar Zamfara. Domin kamar yadda na faɗa, yes, a farko shine ba zan zauna kujerar nan ba, ban zauna na yi awa 2 nan kujerar ba sai da na zagaye dukkan inda ke zowuwa wanda ke wanda Ministry of Agriculture. Akwai inda ban je ba. Muna da wani waje a wajen Kuturu ɗin, wajen Zurmi, wannan ba zai zo saboda insecurity. Muna da wani aka Ɗaki Takwas, shi ma ban je ba gaskiya. Amma dukkanin wuraren da suke ƙarƙashin Ministry of Agriculture mun je don mu san me a matsalolin su, ya za a yi jihar Zamfara gwamnati ta taimake su. Wannan shine kawai makasudin zuwa.
Kamar yadda kai
To alhamdulillah, gaskiya akwai tsare-tsare da muka fara tun yanzu, amma dai san ɗan kalubalen da muke da shi a jihar Zamfara, sanin kowa ne kamfanin takin mu an ba da shi ga wani kamfani a matsayin an ba shi shi jingina shekara 25, wanda an ba wani kamfani da kusan kuɗi naira miliyan 500, wanda wannan kamfani mallakar jihar Zamfara ne, kuma kamfanin nan lahiyar shi kalau, ba abin da yake buƙata, wanda duk gwamnatin da take ta zo ne da gaske. So ina ganin takin zamanin da wannan kamfanin zai producing ya yi ƙarfin jihar Zamfara, sai mun sayar da shi wa makwabta. So abin bakin ciki shine kamfanin na yanzu hannun wani yake, wanda alhamdulillahi mun yi magana da mai daraja gwamna, ana nan ana iya ƙoƙari yana za a iya dawo mallakar jihar Zamfara kamar yadda yake. So abu na biyu, ina mai tabbatar maka daga lokacin da aka ce an kai ƙarshen wannan, insha Allah kamfani zai fara aikin shi na kamfani na producing taki. Kuma kamar yadda nake tabbatar maka, in Allah ya yarda, tsarin da za mu kai, akwai tsari na Zakaref wanda shi ne dama ke tabbatar da taki ya kai hannun manomi kafin ruwan damana ya sauka. So insha Allah za mu dawo da wannan tsarin, kuma za mu inganta shi, za mu mai garan bawul, mu tabbatar da lalle takin nan da ya isa cikin lokaci, kuma an ba da shi ga wanda ya kamata ya kai wurin shi, ma'ana talaka manoma. Ba za mu bar taki mu lamanci a sai mu wani dan kasuwa ba, ko ya zai kwasa ya kai store ya sai da a bashi da sauƙi, shi kuma ya sayar da tsada. Ba za mu yi wannan ba, kuma ba shi ya kawo mu ba. Duk inda muka kai kaya na tallafin talaka, za mu je mu tabbatar da mun bi abin nan ya kai inda ya kamata ya kai da izinin Allah. Na.
Ko akwai wani
Akwai shiri ƙwarai da gaske, daban-daban daban-daban daban, ba iyaka, amma Eh, to na farko dai shi magana takin zamani.
Na me da me?
In ka duba takin zamani, kusan naira 20,000 taki yake. So insha Allah ta'ala, ga gwamnatin jihar Zamfara ta fara zama da shirin cewa za ta ba da taki ga farashi mafi rahusa ƙwarai da gaske, wanda kowa yana iya mallakar samun takin nan, a maimakon yanzu ma in an baka da shi ba za ka iya cire, wani ba zai iya cire 40,000 ya je sai buhu 2 ya noma ba. So amma insha Allah ta'ala, wannan yanda ba zan gaya maka farashin ba, amma dai zaka ji ba da daɗewa ba zaka zo ka ce mai magana a office. Da izinin Allah, farashin da manomi zai sai taki sai ya san lalle ya samu canjin gwamnati. Abu na biyu, Muna shiri na ɓangaren mata da matasa da za a koyar da su, wasu kiwon kaji, wasu kiwon kifi, wasu kiwon kaji, wasu kiwon kifi, wasu kuma yanda ake sarrafa yogurt. Sannan su ma Fulani ban basu a baya ba. Akwai wani abu da muke cewa artificial insemination, baye da Hausa, wanda mun san Fulanin mu an raunata su akan rashin dabbobi da yawa. To muna da shanu da muke cewa exotic breed, wanda ake yogurt da su, wacce kowace ƙwaya ɗaya a rana tana iya baka lita 20 karanci na nono, wanda in ka duba saniya Hausa kololuwa ta baka abinan lita 2. So muna nan muna duba yiwuwar yadda za a kawo musu wannan kalar irin shanun. Idan Bafulatani yana da shanuwa mata local namu guda 10, ya za a yi a zo a wa matan daga ciki baye, wato artificial insemination, don ya samu kalar wa'ancan shanun? Tun da har bambancin wa'ancan shanu local da foreign ba yawa, abincin da local suke ci shi suke ci, inda suke iya rayuwa, in crossing aka yi na yana iya rawa. Dama abin da bambancin su temperature. To amma idan an ka hada, kila aka an samu semen, ma'ana sperm na exotic breed, aka zo aka wa local, sun zama kaga 70% kenan, zaka cross breeding kenan. So suna iya resistance na kowace irin weather, ko ina suka samu kansu. Sannan za su ba da karanci lita 20 zuwa 15, karanci karanci 10 per day, wanda in ka hada na farko dai, in kana samun lita 20 na nono, sai ka hada kusan in ce saniya 10, in ta baka lita 2 kenan, sai ta baka wacce saniya ɗaya za ta maka producing, ka gane? Sannan sayarwa, value ita local saniya da wuya ka samu wasu za ta wuce maka naira 300,000, 350,000, wuce ita wannan wacce za a haifa maka cross breeding ne, in za ka sai za ta kai 700,000, 800,000. Kaga value din su ba ɗaya ba. To saboda haka su ma sai mu shigo, ana nan ana shirin yadda za a yi waɗanda muke tare da su. Ba za a ce duka Fulani ko bandits ba ne, no. Akwai waɗanda har yanzu wallahi suna da gaskiya, kuma ba sa tare da wannan abin, kuma ba su supporting abin da ke faruwa ba. To ire-iren su kuma suna nan cikin gari tare da mu. Za akwai shiri ƙwarai da gaske, za a taimake su. Abu na biyu, muna nan akwai wani abu da ake cewa tracker. Wannan tracker ɗin nan normally ana sama shanu ita ne don identify. Yau in aka sace saniyanka, in kana da tracker, tana an sa mata tracker kamar allura yake. Idan aka sa shi, to za ka shigar da data ainihin duka shanunka ga wani abu kamar remote nan da nake maka magana, haka yake. In shanu 1000 gare ka, duk wacce aka ɗauko tracker, bai wuce kamar haka ba, za a yi mata allura, sai ka shigar da number din, number da ke cikin tracker, sai ka in number 2 ne, number 2, number 1, number 1. So ko sace ta aka yi, immediately da an duba tracker ka, za ka ga inda take immediately, za ka ga ina take. Kuma ko an yanka ta, inda ba kona fatan ba, so immediately za ka ga ina take, ga inda aka yanka ta da sauransu na. So irin wa'annan, ina ganin idan muka bi irin wannan shiri ne da gwamnatin jiha domin ta ƙara tabbatar da tsaro, kuma ta ƙara rage yawan sace-sacen da ake, domin idan har an san aka sace saniya yau nan, ya aka yi tracking, ana iganta su kuta an so ta, ba za a yi ba. So insha Allah ta'ala akwai shiri ƙwarai da gaske, mata, matasa, Fulani, makiyaya, manoma, a wannan ma'aikata da izinin Allah za a yi aikin da ba taɓa yin shi a Ministry of Agric ba.
Daga ƙarshe, Dr. Ya'u, menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman manoma?
To da ƙarshe saƙona shine manoma da ma wanda ba manoma ba. Na farko dai, Allah ya ba da wannan gwamnati, kuma Allah ya kaddari gwamnan Dauda Lawal Dare da samun gwamnan jihar Zamfara tare da addu'o'insu. So babu abin da gwamnati ke buƙata da wuce addu'a. Wallahi akwai kyawawan kudurora ƙwarai da gaske, tun daga mai gidanmu har zuwa mu, da muke so mu aiwatar don mu kawo canji a jihar Zamfara. So muna kira ga manoma da kuma mutanen al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Na farko, don Allah ya ci gaba da mana addu'a. Addu'o'in nan da aka yi, Allah ya ba da wannan gwamnatin, to har yanzu fa su ci gaba da addu'o'i na Allah ya tabbatar mana da nasara da zaman lahiya da kuma kudurorin alkhairi da gwamnatin jihar Zamfara take da shi. Allah ya ba ta ikon cikawa. Duk abin da zai kawo aka san haka, Allah ya mana kariya. So muna godiya ƙwarai, kuma Ubangiji ta'ala ya saka muku da alheri. Muna baran addu'o'inku, domin addu'a ita ke tafiya da komai. Sako na kenan, mutanen.
To muna godiya, Dakta.